Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shirin ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Yakubu Babangida Umar, ma'aikaci a gidan rediyo Jalla, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Yakubu, filin shirin 'Yar Cikin Gida ne maka barka da zuwa, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro da kallo zan ce. Wai na ce masu sauraro, kisan an saba da wai sabo da yi gawa da gyatsi.
Na masha Allah. Ina a faɗa mana suna da kuma cikakken tarihin rayuwa.
To sunana Yakubu Suleiman Umar, wanda aka fi sani na a makaranta kenan.
Na'am.
Amma sunana na aiki kuma, saboda kasancewar mahaifina shi ma babban ma'aikaci ne a ɓangaren jarida, sai nake amfani da wannan suna nashi na Babangida.
Na'am. Na'am.
Yakubu Babangida Umar kenan.
Na'am.
Kuma an haife ni a shekara ta 1990, wato shekara watan Mai kenan, 13 ga wata aka haife ni.
Na'am.
Kuma na yi karatu a makarantu da dama har zuwa wato makarantar gaba da sakandare.
Na'am. Na'am.
Eh.
To masha Allahu. Ya aka yi aka tsinci kai a harkar aikin jarida?
To kisan shi aikin jarida sha'awa ce da kuma son abun a zuciya.
Na'am.
Kisan ba za ka taɓa yin abu ba ba ka son shi. Sai kana son abu ma kake sha'awarsa ka yi shi. Har ta kai ga za ka zo kai ma je kai karatu. Wani ma za ki ga ba karatun yayi ba, amma yake kuma sai Allah ya sa shi ya tsunduma a cikin wannan aiki na jarida.
Na'am. Na'am.
Mu sai daga baya ma muka je muka yi karatun aikin jarida.
Na'am, to masha Allah. A lokacin da aka fara aikin jarida ya aka kasance, tun da dama baka taɓa yin aikin ba?
Eh to, akwai wata rana da ba zan taɓa manta da ita ba. A lokacin da na fara magana on air, ni kaɗai a studio.
Na'am.
Ƙafafuwana na gaya miki wata rawa suka riƙa yi wani kar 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 kar. Allah! Ina gaya miki lokacin an ce yau ni zan riƙe sitiyarin gidan.
Na'am. Na'am.
A lokacin nan na gaya miki inda aka sha ƙwarbai, na gaya miki gumi ya riƙa keto min. Ni kaɗai na san me nake ji.
Na'am.
Muryata na rawa. A haka a haka, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kana ƙara gogewa, kana ƙara gogewa, har aka zo aka ƙara gogewa ma ta wuce gogewa.
Na'am.
Mm.
Na'am. To a aikin jarida wanne ɓangare ka fi so?
Mm. Gaskiya ba ɓangaren da ba na so. Ina son ɓangaren labarai, ina son ɓangaren editing, ina son ɓangaren na sound edit da ake cewa ɓangaren da za a tace murya ko a Hausance kenan.
Na'am.
Ɓangaren tace murya ma duk ina sha'awar wannan ɓangare, kuma zai zama ina producing, a ce yau ni ne producer, na jagoranci wani shiri da ni na shirya shi a matsayina na mai shiryawa.
Na'am, masha Allah.
Mm.
A aikin jarida kawai Malam Yakubu yake yi ko kuma yana wasu ayyukan na daban?
Eh to, muna shiga ɓangaren kamar harkar advertisement na tallace-tallace baya ga harkar ita jaridar.
Na'am.
Za mu kamar yanzu na sa in talla ta zo ta ɓangare na ko ta wani ɓangaren, za a zo a ce Malam Yakubu, za a zo a yi talla, ya kake ganin za a yi? Za mu tsara maka mu ce ga yadda za ka yi. Mu kuma tsakaninmu da kai ne, mu kuma gidan rediyo za mu gama da su, mu tsakaninmu ne da su.
Na'am.
Mm.
Na'am. Aƙalla Malam Yakubu ya yi aiki a gidajen rediyo sun kai kamar nawa?
To, a ƙirge dai gidajen rediyon da na yi sun kai kamar guda huɗu. In na ce miki gidan rediyon Jami'ar Bayero, da kuma gidan rediyon Refawa, sai gidan rediyon Aso Rediyo Abuja, kin ga ita ce cikon ta uku. Sannan sai gidan rediyon Garanti ita ce ta huɗu.
Na'am.
Sannan sai Jalla Rediyo da nake ciki yanzu nake gabatar da ayyukana a cikinta ita ce ta biyar.
Na'am.
Mm.
To Malam Yakubu yana da aure ko kuma ba shi da aure?
Ana dai kan yi, za dai a yi.
To masha Allah ya taimaka.
Eh, mm.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture.
Da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Malam Yakubu, aƙalla yanzu za ka kai shekara nawa kana aikin jarida?
Na kwashe shekara ɗai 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 har 10 ina neman tasha ɗaya.
Na'am. Masha Allah. Malam Yakubu, wani kalar abinci ya fi so?
Tab, abincin da na fi so?
Eh.
Ki san wani iri?
A'a.
Shinkafa da wake. Ya ji mai, ya ji yaji, ya ji kayan kabeji, salad. In ga irin wannan abin da kuke ce mashi na wanda kuke zazzaga ɗin nan kamar kirin salad.
Eh,
Yawwa, in gan shi a kai. To, yanzu za ki ga ina haɗi da yawo.
Na'am.
Ko kuma in ga ɗan kifi a kai, yawwa, daidai kenan.
To, Malam Yakubu, wani kalar kaya kuma ya fi so?
Gaskiya na fi son kala ko kore ko kuma na samu blue kamar wadda take jikina yanzu, ko kuma fara. To irin kalar kayan da nake so kenan.
Na'am. Na'am. Malam Yakubu, wane buri kake so ka cimma a nan gaba?
Gaskiya burika suna da yawa, sai dai wanda Allah kawai ya nufe mu da su. Kin ga wajen ba da gudunmawa ga matasa su samu su tallafi rayuwarsu wajen ganin cewa komai nasu na gudana yadda ya kamata, ba wai a ringa biye shiririta ta siyasa da sauran wasu abubuwa da suka danganci ɓatanci ga wasu abubuwa wanda ba su da kan gado gabaki ɗaya. Muna so mu ga matasanmu suna ci gaba ta ɓangaren rayuwa da dama. Kin gane?
Na'am.
Kamar harkar koda kasuwanci, harkar tarbiyya da ɗa'arsu, ya zama cewa duk abin da za a yi su gina shi akan abin da Allah ya ce da manzansa.
Na'am.
Ina da wannan burin. Kuma ya zama cewa mu ga matashi yana sana'a ba wai yana zaman banza ba.
Na'am. Masha Allah. Malam Yakubu, a cikin aikin jarida wane gurare ka ziyarta wanda baka taɓa tunanin za ka ziyarce su ba?
Na'am. Ta silar aikin jarida na je birnin tarayya Abuja, na je ma'aikatan gwamnati da dama wanda ba zan taɓa manta da wannan ba. Kuma na tsinci kaina a seminoni da dama na gwamnati da ma kuma mabambanta irin na NGOs haka.
Na'am.
Wannan ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Na'am.
Irin waɗannan su ne ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba.
Na'am. To Malam Yakubu, wane matsayi yake so ya ga ya kai a nan gaba a cikin aikin jarida?
Ina so in kai matsayi ƙololuwa ma wadda zan tallafa wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wanda za su kai su ma ga gaci, ya zama su ma sun amfana da abin da ake cewa aikin jarida.
Na'am, masha Allah. To wane irin ƙalubale kuma aka fuskanta a cikin aikin?
To, ƙalubale da yawa, har ta kai ga ƙalubalen ma akwai sanda ba zan taɓa mantawa da wannan ƙalubalen ba, ta kai ga an dakatar da ni, aka ce kar in ƙara zuwa sai an neme ni. Saboda wasu 'yan dalilan wata waƙoƙi da na saka, waƙa ce ma wadda aka yi min kawai saboda soyayya.
Na'am.
Amma ta kai ga an dakatar da ni saboda wannan abu.
Masha Allah. To wane irin kuma nasarori aka samu a cikin aikin?
Aikin jarida alhamdulillah mun samu nasarori da yawa tunda mun san manyan mutane kuma za mu je har mu ba shawarwari su ɗauka. Wannan ma kin ga wata nasara ce da Allah ya ba mu ita. Kuma muna mu'amala da mutane manya-manya, da 'yan siyasan da ma malama, irin su malaman wanda ba baka isa ka je wajensu ba albarkacin jarida, amma sai kaga ka tsinci kanka a wajensu.
Na'am, masha Allah. Malam Yakubu yana da wani muƙami ne wanda yake riƙe da shi ko kuma ba shi da shi?
To yanzu a gidan rediyon Jalla ina riƙe da shugabanci na ɓangaren gabatar da shirye-shirye, abin da ake kira a turance duty continuity announcer. Duk wani abu da ya taso wanda ya dangance su ni nake kula da su.
Eh. Na'am, to masha Allah. Malam Yakubu wane shawara zai ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa domin ganin su ma sun jajirce sun yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
To, shawarar da dai za mu ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa shine ya zama na ɗaya, duk abin da za su yi su yi shi akan gaskiya, kuma su yi tsakani da Allah, kuma ya zama duk abin da za su yi ya zama cewa ya zama wato haƙuri da juriya shine yake kai mutum ga nasara. In dai kai haƙuri akan aikin jarida, to za ka kai ga nasarar da baka taɓa tsammani ba. Ina ganin yanzu a cikin aikin jarida za ki ga akwai wani wanda ma har ya tsinci kansa a matsayin ɗan majalisa kuma daga aikin jarida ne. Ina jin kin san shi, ba sai na kama suna ba.
Na'am, masha Allah. Malam Yakubu yana da ubangida?
Kai iyayen in kika ce ubangida, ai ɗaya kika ce, iyayen gida.
Wanda yake eh. To yana da iyayen gida wanda suke shige mai gaba a dukkan harkokinsa?
Iyayen gida ma sosai ma kuwa. Iyayen gidana da ba zan manta da su ba, kin ga mahaifina shine number one. Sai Aliyu Abubakar Getso, ba zan manta da shi ba. Sannan akwai wato Sidi Isa Jibril Bichi na wato program manager na gidan rediyon Garanti.
Na'am.
Shi ma ba zan manta da shi ba, kuma kullum addu'a ta ita ce Allah Ubangiji ya taimake su ya ƙara musu nasara akan abin da suka sa gaba. Sai sauran iyayenmu irin su Abubakar Abdullahi Ungogo da kuma wato Al'amar Sharifai da sauransu, suna nan da yawa wanda ma wasu ma ba su iya shiga ba. Ba zan ma manta da Abubakar nawa ba na nan gida.
Na'am, masha Allah.
Eh, shi ma mutumina ne.
To Malam Yakubu yana da babban abokin da yake idan ya kalle shi yake jin daɗi, yake ba shi wata gudunmawa a dukkanin harkokin da ya sa a gaba?
Ƙwarai ma kuwa. Ina da abokai da yawa ba ma ɗaya ba, wanda in suna bani shawarwari na gari, kama daga unguwa har zuwa ofis ɗina, duk ina da su. Ba zan manta da su ba, su ma suna tallafa min wajen ganin cewa na ci gaba a harkokin rayuwa. Ba abin da zan ce da su sai dai Allah shi ma ya cika musu muradinsu.
To ai sai a ɗan faɗa wa masu kallo sunayensu.
To akwai wato in na ce unguwarmu akwai Salim Musa Isa, wanda shi yanzu ma haka magana da nake da ke ma bikinsa ya kusa nan da wannan watan da za mu shiga na gaba.
Na'am.
So akwai kuma wato Aminu Ismail Ahmad, shi ma ba zan manta da shi ba. Sannan akwai irin su Usman Suleiman, shi ma ba zan manta da shi ba. Sannan akwai dai ga su nan da yawa. In na komo ɓangaren aiki akwai irin su wato Safiyanu Haruna Kutama da ke Garanti. Akwai irin su Rabiu Ahmad Ƙofar Mazugal, ba zan manta da shi ba. Shi ma sai Hamisu Musa Sidi, su duk waɗannan a gidan rediyon Garanti suke. A Jalla kuma akwai Nura Auwal Uba, akwai Musa Sani Aliyu, akwai Salis Mahmud Ahmad Kura da kuma wato injiniyan mu Aminu Halilu Ahmad Getso. Waɗannan ba zan taɓa manta da su a rayuwa ba.
Na'am, masha Allah. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana. Malam Yakubu, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ce ku ci gaba da kasancewa da kafar jaridar Matashiya. Kuma 'yan jaridan masu tasowa muna muku addu'a ta Allah Ubangiji ya taimake ku, ya ba ku nasara akan abin da aka sa a gaba. Mu ma kuma Allah ya ci gaba da dafa mana a dukkanin lamuran mu. Nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, ni Khadija Ahmad Tahir.